Samir ya yi ajiyar zuciya, ya yi ajiyar numfashi. Samir wato har ajiyar jiki ya yi, ya zauna akan wata kujera. Raihanatu kuma tana tsaye tana kallon abubuwan ban mamaki. Ba ta yi ankare ba sai ji ta yi Samir yana cewa, "Raihanatu, ke kike sassaƙa dukkan wani saƙa na farin ciki a zuciyata. Wato Raihanatu, ke kike zaunar da farin ciki a cikin ruhina. Raihanatu, idan na ce miki zan kwatanta yadda ruhina yake kasancewa idan na kasance tare da ke, nakan yi farin ciki. Wato duniyar mafarkina ko da ba kya tare da ni, idan zan yi mafarki a cikin duniyar mafarkina da ke nake mafarki, wani lokacin sai in ganni kamar akan iska tana fifita ni. Wani lokacin kuma in ganni kamar a cikin wani irin lambu mai ƙayatarwa. Wato Raihanatu, dole zan sauya miki wata duniya daga wannan duniyar. Za mu kasance a cikin wata duniya mai mabambantan lambuna da mabambantan gurare. Daga wannan lokacin Raihanatu, zan kai ki wani yanayi wanda zai za mu daɗe ba mu dawo daga mafarkinmu ba. A nan nake cewa da ke Raihanatu, dukkanin wani abu da ya dangance ni ke ce, dukkanin wani farin ciki na ke ce. Yanzu ne za ki ji kalamai daga bakina. A baya ban yi komai ba domin yanzu na shirya in kai ki wannan duniya. Yanzu ne zan yi duk abin da zan yi don faranta miki." Masu saurare, na gode, mu haɗu a kashi na 21 bayan mun dawo daga hutu.